Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma waffiqna lima turidu wa tarda. 'Yan uwa musulmi na su biye da ni a daidai wannan lokaci, kamar yadda masu kallo na saurare na za su ga title a sama da na rubuta kan cewa haƙuri ya kamata a bamu, saƙo zuwa ga MURIC. Wato kamar yadda kowa ya sani, lamari na cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ruwan dare a ƙasar nan, kuma zan iya cewa kusan duk Afirka, kusan duk Afirka ba inda aka maida Annabi sallallahu alaihi wasallam abin wasa. Tamkar kaban zaka iya cewa ƙwallon ƙafa ne ake bugawa. Wato ana wasa da lamarin, banda siyasantar da lamarin sai kuma wasa da lamarin, an maida abin abin wasa. Kamar yadda kowa ya sani, duk wanda yake bin shafin BBC Hausa zai ga jawabin da BBC Hausa ta yi, duk da ita ma ta munafince mu. Abin da yasa na ce BBC Hausa ta munafince mu shine kasancewar lokacin da aka yi wannan ɓatancin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, rubutun da suka yi ɗin aka yi ta cece kuce, BBC Hausa bata kawo labarin ba. In kuma akwai wanda ya san cewa BBC Hausa ta kawo labarin, dan Allah kar a banni a sanar da ni. Abin tambihi, shin lokacin da suka yi ɓatancin BBC Hausa ta kawo labarin? Sai ya ba da haƙurin BBC Hausa ta iya ɗaukowa, amma ba ta iya ɗauko labarin ɓatancin ba, sai labarin ba da haƙuri shine abin da BBC Hausa ta iya mana. To ni abin da nake ɗaukan wannan abin, na farko akwai kuskure, na biyu kuma akwai munafinci. In ma ba su sani ba, mun sani kuma mun ɗago su. Abin da kuka yi da kuwa me kuke nufi? Wai zai ga labari cewa wai Sahara Reporters ta ba da haƙuri kan abin da ta yi na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tsakaninku da Allah, haƙuri ya kamata a bamu? Haƙuri ya kamata a bamu? Abin da fa suka yi ɗin nan fa na ba da haƙurin nan bai da bambanci da wanda zai ɗaga hannu ya mare ka, bayan ya mare ka sai ce haƙuri. Domin na farko da ya ɗaga hannu ya mare ka, ai yana sane ya mare ka. Kaga da gangar ya mare ka. Sannan kuma daga baya a riƙa cewa wai a yi haƙuri. Akan me za a yi haƙuri? Haƙurin me za mu yi? Akan ɓatanci ga annabin za mu yi haƙuri? Yau kuka fara? Yau kuka fara takalan addinin musulunci? Sannan kuma ita ma ƙungiyar MURIC, wacce take ƙungiya ce ta kare haƙƙin musulunci ta yankin Yarbawa, wanda yake jagoranta Ishaq Akintola. A daidai wannan lokaci shi kuma ya fito yana cewa wai ya neme su, ya kira su su ba musulmai haƙuri kan ɓatancin da aka yi a Sahara Reporters. Su ma MURIC ɗin abin da ya kamata su faɗa kenan. Haƙuri muke so a bamu? Ba haƙuri muke so a bamu ba, saboda idan akwai wani abin da ya kamata mu ɗauka da sassauci, to ba za mu iya ɗaukan abu da sassauci kan janibin manzo Allah ba. Ba wani maganan ba da haƙuri, kuma duk wani musulmin da ya ɗauki wannan a matsayin uzuri, wai sun ba da haƙuri akan abin da suka yi na cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai an ba da haƙuri ai haƙuri, duk wanda ya ɗauki wannan to bai san darajar manzo Allah ba. Saboda mu wannan ba da haƙurin tamkar ƙarin renin hankali ne zuwa gare mu a matsayinmu na musulmai. Mu ba mu karɓa wannan ba da haƙurin ba. Kuma na farko abin da yasa suke magana akan ba da haƙurin nan, na farko suna ganin, na farko sai da aka musu magana, na biyu kuma sai sanar wanda muke ta yaya cewa duk musulmai su yi unliking ɗin page ɗin, sannan su yi blocking ɗin page ɗin, sannan su yi reporting ɗin page ɗin. Da suka ga suna rasa mabiya da masu goyon bayan shafin da masu bibiyan shafin, wai shine yanzu ga fito suke cewa wai sun ba da haƙuri. Ko in ku ne aka ma haka za ku ba da haƙuri? Saboda wannan ba mu ɗauke shi as a mistake ba, ba mistake ba ne.
Da gangar aka yi. Saboda me yasa nace da gangar? Kamar yadda na yi bayani jiya a shafin Sarki Zaki game da wannan mas'ala, cewa idan da kuskure ne, da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata su ɗauka su ba da misali a kansa ba, saboda ba Annabi ne kaɗai hijira daga cikin annabawan Allah ba. Annabawan Allah sun hijira, Annabi Musa ya yi hijira, annabi wato gashi nan da suna Annabi Ibrahim ya yi hijira, Annabi Lut ya yi hijira, kai kusan annabawan Allah kakaf ɗinsu sun yi hijira. Amma a rasa wanda za a ɗauko hijiransa a buga misali da shi sai hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan har mu karɓa mu ce wai mun haƙura. A'a, kamata yi mu yanzu abin da muke so shine mu ba za mu haƙura ba, kuma ba za mu daina kira kan wannan lamarin ba. Za mu ci gaba da maganganu, kuma za mu ci gaba da faɗi ma mutane cewa su ƙaurace ma wannan shafin. Kuma ita ƙungiyar MURIC da take cewa tana kiransu su ba da haƙuri, ba haka ya kamata su yi ba, saboda babu abin da babu uzuri kan sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Je karanta littafin Ashafa. Ba a yin uzuri ko da da jahilci ne kan janibin maza Allah, saboda bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Saboda haka wannan lamari da kuke ganin shi, mun kun ɗauke shi da wasa, ba mu ɗauke shi da wasa ba. Lamari ne wanda ya kamata kowane musulmi ya sani cewa wannan abin ya fi duk abin da kake tunani a rayuwanka. Shi yasa Allah ya gaya mana cikin Qur'ani ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa tijaratan takshawna kasadaha wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Allah ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Idan ya zamanto cewa iyayenku da ƴaƴayenku da dukiyarku da matayenku da danginku da kasuwancin da kuke tsoro ya wargaje, duka wa'innan suna sun fi muku ku zo ku kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kare Allah, ku kare addininsa, ku kare janibin fiyayyen halitta. To wala kowannen mai jira bala'in da zai biyo baya. To saboda haka wannan yana daga cikin bayanai tsokaci. Wallahi mu ba mu haƙura ba, kuma ba za mu haƙura ba, kuma za mu ci gaba da faɗi, kuma za mu ci gaba da kira cewa a bar shafin, kuma za mu ci gaba da nanatawa, saboda mu ba a yi mu wawaye ba, mu ba wawaye ba ne. Saboda duk cikinsu ba wanda yanzu wallahi in ka zo, me sunan shi, na manta sunan mutumin nan, ɗan siyasa nan da aka kashe, har gobe ana bikin tunawa da shi, sunan ya ɓace mun. Gashi nan da shi ne ka fito ka zo ka aibanta shi haka, in ka zo ka bada haƙuri za su haƙura? Eh, to billahi lazi ba dan addinin mu ya mana tsari da tsari irin ta tsarin cewa bai kamata mu riƙa mayar da misalin irin abin da aka mamla saboda tsoron kar a zo a wuce gona da iri akan mu darajar namu addinin ko annabi. Da rantsi da Allah sai da mun kira wanda suke darajawa cikin Yarbawa, wallahi mun dirka mai ashar, maga me zai faru. Ba din muna addinin mu ya hana kar mu je mu yi addinin mu, mu je mu yi kuma mu shafi laifin wani ya shafi na wani ba, tunda Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukura. Kuma ko kuma mu zo mu yi su zo su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da haka, na rantsi da Allah da sai mun kira sunan wani wanda suke darata, me sunan shi wannan mutumin da ake, me sunan shi, ga mashi nan sunan ya mun namanta shi, ana yawan bikin tunawa da shi, har a independent ake yi a kansa. Billahi ladi zahi mun cika social media, mun tsine mashi albarka, mun ɗirka mai ashar, mun kuma ɗauko hotunan shi mun yaɗa. Daga nan ne za su gane kiman annabinmu. To amma sai dai ba haka addinin mu ya tsara mana ba, ba Allah addinin bai tsara mana mu fito mu mayar da mummuna da mummuna ba. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, Allah ya ce ka annahu waliyyun hamim. Wa yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Wallahi duk mutumin da wannan mas'alar bata dame shi ba, ko wannan mas'alar bata hana shi bacci ba, Ko wannan matsalar bata so mai rai ba. Na rantsi da Allah, a matsayinka na musulmi ka bincike imaninka. Ka bincike imaninka. Domin ko zama cikin al'ummar da ake cin zarafin annabi ba a yin komai, zama cikin wannan al'umma hatsari ne, saboda bala'in da zai biyo baya yana da yawa. Kuma dama Allah ya faɗa mana cikin Qur'ani, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba wanda suka yi laifin kaɗai za ta kama ba, za ta tattaro har da wanda bai je bai gani ba, za ta dirkake da shi. Ba haka wannan matsalar da kuke ganin ta matsala ce da ya kamata mu ci gaba, ba wai na sati ɗaya ba, a'a, mai ta yin ta ibada ne, mai ta magana a kanta. Saboda matsalar manzon Allah ba matsalar wucin gadi ba ne, matsala ce ta kodayaushe, matsala ce ta kodayaushe, ba matsalar wucin gadi ba ne. Ba haka wannan haƙurin muna saƙo zuwa ga MURIC wanda yake jagoranta ka kuma Professor Ishaq Akintola, muna ƙara kira zuwa gare ka. Addinin musulunci bai yadda a ba da haƙuri kan abin da ya shafi janibin annabi ba. Babu maganar haƙuri. Muna gaya maka, ka gaya musu, ba wani magana haƙuri, a hukunta wanda suka yi wannan abin. Mu sai muke sai an hukunta su saboda gobe kar su sake. Amma idan muka aka zo aka yi kullum a zo ana cewa wai a yi haƙuri, a yi haƙuri, gobe ma a sake zuwa zagi annabi. Duk kullum cikin haƙuri muke, a sake zuwa gobe ma a sake zagin annabi, to ba mu yarda da wannan ba. Wannan sako zuwa gare shi, duk wanda yake da ikon da zai isar da wannan sako ya isar da su zuwa gare su, ya gaya musu cewa addini bai yarda ba. Babu inda addini yake cewa wani ya ci zarafin manzo Allah ku ce wai a yi haƙuri kuma wai a haƙura. Ai na za a haƙura? Sai dai ka a yi haƙuri a lahira, amma a nan wajen ba za mu yi haƙuri ba. Saboda ba wanda zai yarda a ci zarafin mahaifinsa a bashi haƙuri kuma ya haƙura. Da gangar wani ya zo ya ci zarafin mahaifinka kuma a bashi haƙuri ya haƙura. Haka wannan lamari muna kira zuwa ga mutane kamar yadda kowa ya sani. Lamari ne wanda muka gaya muku ba lamari na wucin gadi ba. Mun ga wasu sun fito sun yi nuna damuwa, sun nuna kuma alhininsu a jihar Kano. Allah ya taimake su, ya ba su sa, Allah ya saka musu da alheri. Kuma mun ga duk da kasancewar hanyar zanga-zanga ne, a zanga-zanga ba addini ba ne, amma kuma izirtikabu akhaffu darri qad qutuma, kamar yadda Ibn Fodi ya faɗa, Abdullahi Gwandu ya faɗa cikin littafin Tazyinur Waraqat, izirtikabu akhaffu darri qad qutuma yukaffiru al-jahl in dha kana isyana. Irtikabu akhaffu darri, idan babu hanyar da za mu iya nuna damuwar mu yadda za a gane cewa mun damu sai ta wannan hanyar, za mu iya nuna ta wannan hanyar mu nuna cewa mun damu. Saboda Najeriya ana cikin wani yanayin da lalura yakan sa a kai wannan matakin ta a yi zanga-zangan a nuna damuwar. In ba wani hanyar da za a gane cewa mun damu sai ta wannan hanyar, dole abu wannan hanya. To wannan shine a magana na, saƙona ba daɗewa zan yi ba, jawabi ne bai tsayi ba. Ko muna sanar da jama'a cewa ku tara zuwa anjima akwai karatun Nurul Albab da muka saba yi, darasi na uku. Kuma masu bin mu ta WhatsApp su ci gaba da bi, akwai karatukan odiyon ana sakawa a WhatsApp. Za mu ci gaba da karatun Nurul Albab insha Allah. Sannan cikin satin nan da za a shiga za mu dawo karatuttuka da muka saba yi. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi na Bin Alqasim Asad Islam, sannan ku ta sharing saboda saƙon ya isa zuwa ga wanda bai isa zuwa gare su ba, domin kai ma a yi musharaka da kai cikin lada. Allah ta'ala ka kiyaye mutuncin annabi. Muna nan ko muna sauraron me zai biyo baya. Za mu ci gaba da kiraye-kiraye daga nan har zuwa lokacin da za mu dawo karatu. Za mu ba da dama. Sannan in mun dawo karatu akwai sababbin saƙonni insha Allah ta'ala da za mu sake. Kuma muna nan saƙonni kashi biyu ne, amma ba za mu faɗi ɗayan kashin ba, tana nan insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya tsare mutuncin mu, ya tsare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.